إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, wannan karatu da muka yi wa take ɗazu-ɗazu cewa za mu gabatar da karatu mai taken la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ma'ana ba ma rarrabewa tsakanin annabawan Allah da manzanninsa. Ɗan musulmi, addinin musulunci ya ishe ka gane cewa addini ne na Allah, ya ishe ka gane cewa addinin musulunci addini ne na gaskiya, addini ne daga Allah mahalicci, ubangijin talikai tilo ɗaya. Ya ishe ka gane wannan ta yadda addinin musulunci ya girmama dukkanin annabawa, ya gasgata dukkanin annabawa. Annabi alaihi salatu wassalam, ya ishe ka gane tafarkinsa shine tafarkin abin da Allah ya ta'ala yake so. Irin yadda za ka ga addinin musulunci, addinin Annabi Muhammad sallama, yana girmama annabawa. Girmama annabawa da girmama manzanni da addinin musulunci ya zo da shi alama ce mafi girma, alama ce kuma mafi tsada, mafi daraja da take fito da cewa lallai addinin musulunci addinin Allah ne da gaske, kuma ba addini ne da ya ginu akan son zuciya ko ra'ayoyukan wasu mutane ko wasu halittu ba. Addinin musulunci ne kadai kake samunsa baya taɓa kowa kuma yake darajta kowa cikin manzannin Allah da annabawa. Duk wani addini da mai shi yayi da'awar girmama annabawa, zaka ga yana yi ne a babi na zaman lafiya da soshiyar rayuwa yadda za ta zama ta daidaita. Amma ba za ka samu cewa wannan addinin a cikinsa an ƙudurce duk wanda ya zagi wani annabi a kashe shi kuma ya yi ya bar wannan addinin ba. A gurin Kiristoci a yau da muke rayuwa da su, ba za ka samu cewa duk wanda ya zagi wani annabi duk cikin annabawan Allah, duk Kiristoci wai sun yarda wannan hukuncinsa shine ya yi ridda ya bar Kiristancin ba. Wamma a addinin musulunci, abinda zai nuna muku shi addinin musulunci addinin gaskiya ne, addinin Allah ne, to Allah yana tsare alfarmar dukkanin annabawansa da manzanninsa. Sai zama a addinin musulunci duk wani mahaluki da ya ɗaga baki da sunan musulunci ya taɓa ko ya tauyi wani cikin annabawan Allah, za ku samu cewa ya yi ridda da iya wannan ya bar addinin musulunci. Addinin musuluncin ba zai iya ci gaba da rungumar mutumin da yake zagin annabin Isa ko Annabi Musa ko duk wani annabi cikin annabawan Allah ba da manzanni ba. Ina so mu ba da muhimmanci, mu ba da kulawa kan wannan matashiya, cewa addinin musulunci, Alƙur'ani wannan da shi muke addini da shi, a cikinsa ne Allah ta'ala ya hana mu, ya ja mana layi, ya ja kunne. A wannan Alƙur'anin Allah ta'ala ya ce ba a bambancewa, dukkanin manzanni dole kai imani da su. Me imani da su? Ka yi imani da kasancewarsu annabawa ne, manzanni ne da gaske, ba ƙarya suke yi ba, kuma suna da daraja, suna da alfarma da gaske da baka isa ka taba suka zauna lafiya a cikin addinin musulunci ba. In babu komai da zai dangwala yatsanka akan gaskiyar addinin musulunci, in babu wani dalili da zai nuna maka gaskiyar addinin musulunci da gaskiyar Alkur'ani da gaskiyar addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in babu komai, ka rasa komai, amma sai ka zo ka samu cewa a cikin Alkur'ani ne Allah ta'ala yake cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Allah ta'ala yake cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rarrabewa, ba ma bambancewa, ba ma zubar da wani mu ɗau wani tsakanin manzannin Allah subhanahu wata'ala. Duk manzannin Allah, Allah ta'ala yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Sai Allah ya ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
La nufarriqu baina ahadin min rusuli. A cikin Suratul Baqara, aya ta kusa da ƙarshe, Allah ta'ala yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Lalle manzan tare da muminan da suka yi imani, dukkaninsu sun yi imani da abin da aka saukar da zuwa ga shi manzan daga ubangijinsa. Manzan ya yi imani da abin da aka saukar masa na Alkur'ani, sannan muminai su ma sun yi imani. Kullun amana billahi, duk sun yi imani da Allah, wa mala'ikati, sun yi imani da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa. Manzannin Allah subhanahu wata'ala gabaki ɗayansu Annabi alaihi salatu wassalam ya yi imani da su, ya kuma gasgata su. Haka muminai sun yi imani da dukkan manzannin Allah, sun kuma gasgata su cewa da gaske ne su manzanni ne daga Allah, su annabawa ne daga Allah, ba ƙarya suke yi ba, kuma su masu daraja ne, masu alfarma ne, da duk wanda ya taɓa su ya bar addinin Musulunci. Sai Allah ta'ala yake cewa
Kullum amana billahi. Allah ta'ala yake cewa kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Allah ta'ala yake cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli.
La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Allah ta'ala yake cewa ba ma bambancewa, ba ma bambancewa, ba ma ɗaukar wani mu bar wani. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambancewa mu ɗau wani mu aje wani, mu aje kowa cikin manzannin Allah. Dukkaninsu muna imani da su. Wannan sharaɗi ne na ka zama musulmi. Ba zai yiwu ka zama musulmi ba sai ka samu wannan. Shi yasa yana daga cikin rukunan imani da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, da aka tambaye shi menene imani, yake cewa al-imanu an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, da manzanninsa. Imani da manzannin Allah dole ne. Yadda imani da Allah yake dole kafin ka zama musulmi, to ba za ka zama musulmi ba sai ka sami imani da Allah a matsayinsa na abin bauta shi shi kadai, sannan ka yi imani da annabawa da manzanni a matsayin ababen yi wa da'a da biyayya da kaddarawa da girmamawa. Addinin Musulunci ya isa ya nuna ma cewa daga Allah ne. Ba yadda za a yi Allah da ya turo Musa alaihi salam, Allah da ya turo Isa alaihi salam, Allah da ya turo Dawud da Suleiman duka, kuma wai sai a zo kuma wai a cikin addinin sa a samu wai ana zagin wancan annabin, wai wancan annabin ana kinsa, wai ba a san sa, wai ba a ƙaunar wancan annabin, ko kuma an ƙaryata wancan annabin. Ba zai yiwu ba. Ka ƙaryata wancan annabin, ƙaryata naka ne. Ƙaryata Annabi Muhammad sallama ƙaryata Annabi Isa ne alaihi salam. Amma abin da zai nuna muku cewa Kiristanci addinin wasa ne, addinin shashanci ne, wannan Kiristanci da kuke ganin mutanen nan suna yi addini ne na shiririta da hauragiya. Shine yadda zaka ga wai mutum yana da'awar wai bin imani wai da Annabi Isa, wai amma kuma wai yana zagin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ma'ana Annabi Muhammadu ba nasa ba ne ba, Annabi Musa ba nasa ba ne ba, annabi duk wannan ba nasa ba ne ba. Shi waye nasa? Isa ne kawai nasa. Ta yaya, a ina ya samu wannan addinin? Daga Isa alaihi salam. Kaga wanda zai nuna muku cewa addinin Kiristanci ba addinin Allah ba ne, domin in na Allah ne, bai yiwuwa Allah ya ware wasu manzanni da suka bi shi, suka yi mai da'a, suka yi da'awa, suka yi kira zuwa gare shi, wai ya ce ku zagi wannan, yana daga cikin addinin, ku zagi wannan, ku bar wannan. Saboda haka wannan al'aura ce ta bayyana, yan uwa musulmi, ga Kiristoci. Idan har fasto, malami a Kiristanci, malami a cikin Kiristanci zai iya zagin wani annabi cikin annabawan Allah, zai iya zagin wani manzo cikin manzannin Allah, ya nuna Kiristanci ba za a iya zama da shi ba a matsayin addini, ba za a iya zaman lafiya da waɗannan Kiristocin ba. Ya nuna Kiristanci addinin ta'addanci ne, addinin keta iyaka ne, addinin tsallake iyaka ne. Dan me za ka zagi believe abin da ne imani da shi a matsayin manzo? Ka taɓa jin Kiristanci sun ka taɓa ji a Musulunci, ka taɓa jin a Musulunci cewa wai halaccin a zagi wani annabi ba ma Annabi Isa ba? Kai ko annabawan da ba su kai Annabi Isa daraja ba, ba sa ce ulul azmi. Kai ko annabin da ba manzo ba, ka taɓa jin a Musulunci wai halaccin a zagi wannan annabin ko a ɓace shi?
Ka duba Qur'ani, ka ga me Qur'ani ya tanada game da Annabi Isa da darajarsa? Ka buɗe Alƙur'ani, ka duba, ka saurari malaman musulunci, ka ji cewa Annabi Isa a gurin musulmai kaskantacce ne? Annabi Isa fa annabin Allah ne, manzan Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusul. Kalmar Allah ne Annabi Isa. Duk wata daraja da kake tsammanin Annabi Isa ya kai, to a babu inda zaka samu Annabi Isa daraja irin a darajar da take cikin Alƙur'ani. A cikin ba Alƙur'ani ne aka ambaci Annabi Isa sama da adadin da aka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Me yasa wannan abun? Kafircewa Annabi Isa ko imani da Annabi Isa, ko dasa wa musulmi da suke imani da Qur'ani cewa Annabi Isa abin girmamawa ne, abin kaddarawa ne, abin dole a imani da shi ne? Me yake nunawa? To kai ka buɗe Bible ka nuna mana inda aka nuna kaddarawa ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Misali nake baka. In ku akai, in kuma ka samo, sai kuma aka same ka ka zagi Annabi Muhammad, ka kai dan iskan gari ne kawai. Zallan dan iskan gari ne kai, baka san menene addini ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu musulmai abinda muke cewa game da annabawan Allah shine muna faɗa darajarsu da matsayinsu da burin ƙasarsu da tumbatsarsu. Amma abinda muke cewa shine duk cikin annabawan Allah nan babu wanda yake abin bauta. To wannan fa shine in akwai gabar da Kiristoci suke ganin ba a kyauta musu ba, wannan ci. Abinda muke so ku fahimta Kiristoci, idan yau kuka zo ka bauta wa Annabi Isa, idan kuka zo ka bauta wa Annabi Isa, kuka ce matsayinsa ya kai a bauta masa, kuka ce shi Allah ne, kuka ce shi abin bauta ne, to ya za ku yi da wanda ya ce a bauta wa saniya? Za ku bar shi akan ra'ayinsa ko za ku kira shi zuwa ga bautar Annabi Isa? Idan za ku kira shi daga bautar Annabi Isa, ya za ku kira shi daga bautar abin da da babu shi aka kashe shi zuwa ga bautar abin da da babu shi kuma za a iya kashe shi yanzu, ita ce saniya? Ai bai kamata ku kira mutane daga bautar a gajiyayye zuwa gajiyayye ba. Ina ce gajiyayye shine bautar wanda kuka ce ya gajiya har an ci galaba a kansa har an kashe shi. Haka kuka ce fa. Annabi Isa nan har ya gajiya, har 'yan ta'adda sun yi nasara a kansa har sun kashe Annabi Isa. Idan wannan maganar taku akan Yesu haka take, kenan ya tabbata fa Yesu idan ka zo ka rataya muka ce mu bi shi, to mu nemi kariya daga wani ya kashe mu daga Yesu. Ya za mu nemi kariya kar a kashe mu daga wanda kashe shi aka yi? Wanda kashe shi aka yi, kuma ka ce in nemi kariyar kar a kashe ni daga gare shi. Wannan fa maganar in muka yi wasa maguzawa ma za su iya ba mu Hausa, a Hausa za su iya ba mu wani karin magana su ce mana wai in kura tana maganin zawo cewa kanta mana. Haba Kiristoci, haba banzaye, ai bai kamata a samu wannan irin shiririta daga gurinku ba. Annabi Muhammad alaihi salam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kira mutane zuwa ga bautar kansa ba, irin yadda Annabi Isa bai kira mutane zuwa ga bautar kansa ba. Idan kuna ɗaukar cewa Annabi Isa abin halitta ne, idan kuna ɗaukar cewa da Annabi Isa bawan Allah ne, bai kai a bauta masa ba, bawa ne, idan kuna ɗaukar wannan ƙasƙanci ne, ai ya kamata ku kalli haka muke faɗa game da Annabi Muhammadu ma. Kenan ashe zagi, in wannan zagi ne ga Annabi Isa, kenan mun zagi Annabi Muhammadu da muka imani shi kafin mu zagi Isa. Kuga kuma wannan ba mai hankalin da zai gaskata wannan haukan sai ku ɗin. Da Allah ku yi haƙuri, kalmomi na ku ƙyale su, ku fahimci me nake cewa. Shine Annabi Isa alaihi salam, me musulmi suke faɗa a kansa? Ku je ku auna duk abin da musulmi suke faɗa kan Annabi Isa da kuke ganin kamar wannan tawayar Annabi Isa ce, to ku je za ku ga musulmi suna faɗin irinsa ga Annabi Muhammadu alaihi sallallahu alaihi wasallama. Ku ga kenan mu ba san kai muka ba, amma wanda izo izagi Annabi Muhammad sallama yau, in ka ce mai ya zagi Annabi Isa, zaka ga ba zai zage shi ba. Me yasa ba zai zagi Isa ba amma ya zagi Muhammad? A cikin Bible ya gano? In wannan ne a cikin Bible, to duniya sai ta shaida cewa ya za ka haɗa addinin da ya ce duk wanda ya zagi wani annabi ya bar addinin da kuma addinin da a cikin wai aka samu halaccin a zagi wani annabi. Wanne ne addinin da za a iya zama da shi? Wanne ne addinin da za a iya zama da shi? Idan kuma zagin da wannan fasto ɗin ya yi wa Annabi sallama, Annabi Muhammad, in zagin da wannan fasto ɗin ya yi wa Annabi sallama baya cikin koyarwar Kiristanci kuma ba Kiristanci ba ne ba, to ya kamata ya fito ya gaya mana menene matsayar Kiristanci game da ɓatanci ga annabawa. Wanda ya yi ɓatanci ga annabawa a Kiristancin da yake yi, yana barin Kiristanci ya ridda Yadda mu a Musulunci in ka zagi Annabi Dawud ko Suleiman ko Nuhu ko Hudu ko Yusuf, mu a Musulunci ka bar Musuluncin, an kore ka a Musulunci. To a Kiristanci in babu zagin annabi, kowanne annabi a cikin Bible ɗinku, to wanda kuma ya yi zagin fa, ana da hukuncin da aka tanadar mai a Bible? Wani irin hukunci ne? Hukuncin yana nuna barranta daga gare shi don kar a samu wani ya ƙara yadda irin Musulunci yayi, ko kwa menene a cikinsa? Ku zo ku aje mana wannan littafin naku da kuke makalewa a hammata daren Litinin, wanda ba littafin Allah bane ba. Ina ba da mun fahimta, cike yake da jirkice jirkice, ba littafin Allah bane ba. Abin da zai nuna muku ba littafin Allah bane shine cikinsa ba za ku samu akwai wulakanta, ko kuma cikinsa za ku samu cewa akwai ababa abin da yake goya muku baya akan Kiristancin da kuke yi a cikin wannan littafin. Saboda haka, yan uwa Musulmi, mu lura da ma duk al'ummar duniya, mu lura da wannan fasto ɗin, mu lura mai Kiristoci za su ce suna supporting zagin nan. Idan yi suka ce suna supporting zagin nan, sai mu ce me yasa? Sai su ce ai kuma kuna zagin Isa. Sai mu ce to me zagin da muke wa Isa? Sai su ce ai kun ce bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba a bauta masa, baya biyan bukatu. Sai mu ce to a irin wannan mun faɗa ga Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallama, mun faɗa ga Annabi Muhammadu ma, shi ma mun faɗa gare shi kamar inda ya zo a littafin da ya zo da shi cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sai mu karanto musu abin da yake cikin Alkur'ani cewa mu Muhammad ɗinmu da izo sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya gaya mana akan kansa. Ya faɗa mana cewa shi ɗin bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba bauta masa ake ba, kuma duk wanda ya bauta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zama kafiri. Kuma da Annabi Muhammad sallama zai bauta wa wani Allah, shi ma da Allah ta'ala ba zai bar shi ba. Sai mu dawo mu ce to ku kuma a cikin Bible ɗinku ku buɗa mana me hukuncin wanda izage annabi, ba Isa ba, duk wani annabi, me hukuncin wanda ya zage shi a ciki? Dan Allah ƴan uwa mu gane amsan nan da muke ba Kiristoci. Idan suka ce mana wai sun zagi ya ɗuɗɗura a sharɗin nan ne wai saboda mu ma, ya kawo mana malami ɗaya tak, ya kawo mana musulmi, ko jaki ne musulmin, in dai musulmi ne, in dai mutum ne, ko jaki ne, kawo mana inda wani musulmi ya ɗuɗɗura wa Annabi Isa ko ya ɗuɗɗura Yesu zagi, kawo mana gurin. Idan ka kawo mana, to duk ina ga shi kenan zamu bi ka Kiristancin kenan ko? Mu mun san har abada ba za ka taɓa iya kawowa ba. To ya kamata ka tambaye kanka, to me yasa ba aka rasa ɗura ashar? Me yasa ba a samu? Za ka samu abin da isa ba ka samu abu ɗaya ne, shine Musulunci ne a Ƙur'ani ya koya mana dukkan annabawan nan sai mun girmama su, sai mun yi imani da su, sai mun darajta su, sai mun martaba su. Kai, mu a Musulunci ne aka nuna mana duk wanda ya taɓa waɗannan annabawan ya bar Musuluncin, an kore shi, Musuluncin ya kore shi, kuma hukuncinsa kisa ne, kashe wanda duk ya zagi Annabi sa za a kashe shi za a yi. Hukuncin ba bambanci. Yanzu kai fastan nan da ka zagi Annabi Muhammad sallama, idan muka ce hukuncin ka kisa ne, sai mun kashe ka, da fa za ka zagi Yesu ma fa haka zami ma. Misali, hukuncin kisa ne kanka yayin da ka zagi hatta Yesun da kake ganin kamar naka ne. Wannan hukuncin kisan ga wanda ya zagi Annabi Muhammad sallama ba wai ya takaita bane ba ga Annabi Muhammad sallama mu a addinin Musulunci, a'a, ya game har wanda izagi wani annabi ko wane ne, har Yesu. Kenan kai a gurinmu mu Musulmi, a gurinmu mu Musulmi, ba wai kai wai wannan abun ba wai muna kariya bane ba, wannan hukunci ya takaita ne ga ka taɓa Muhammad alaihi salatu wassalam ba, a'a, ya shafe ka ne sakamakon kawai ka tozarta annabi cikin annabawan Allah. Shi kuma Muhammad yana cikin su, Isa ma yana cikin su, Musa ma yana cikin su, Idris yana cikin su, Nuhu yana cikin su, Hud yana cikin su. Duk wanda ka zaga hukuncin guda ɗaya ne, shine ka yi ridda, ka bar mu addinin Musulunci a gurin mu. To idan pasto zai yi wannan haukan, dan uwa Musulmi, kuna ganin ku anya anya wannan paston zai yi abin da bai gani ba a Bible? Anya zai yi abin da bai gani ba a Bible? Ashe kenan Bible ya ƙunshi ta da tarzoma da ta da zaune tsaye da ta da tarzoma. Yaya za a zo da wani addini wai a ce shi addinin wai pasto, malaman cikin addinin suna iya zagin annabawa na wani addinin, suna iya zagin ababen bautar wani addinin? Ai mu a cikin addinin Musulunci yanzu Isa alaihi salam, Yesu, bauta masa kuke, kuna roƙonsa, kuna neman biyan buƙatunku, kuna neman arziki, kuna neman tsari da talauci, kuna neman lafiya, kuna neman tsari da neman rashin lafiya daga gurin Yesu. Mu a gurinmu wannan shirka ce, kafirci ne. Amma fa ku sani, ba wai don an wa Yesu ba, ko Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam aka yi wannan aikin, an kafirta, shirka ce, duk ɗaya ne. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. To yan wa'anan za ku gane cewa dole ne sai mun tsaya gaban waɗannan Kiristoci, domin da yawa ba su fa fahimci menene addinin Musuluncin ba. Suna zama tare da mu a kasuwanni, suna hawa mota da mu, suna makwabtaka da mu, amma ba su gane menene addinin Musulunci ba. Amma ni na san ko jaki a ƙasar are a cikin Najeriya ƙarya yake ce wai bai fahimci menene addinin Musulunci, wai yana girmama annabawa ba, wai yana girmama Isa alaihi salam ba, bayan a cikin Alƙur'anin mu ambatan sunan Annabi Isa ya fi yawa akan ambatan sunan Annabi Muhammadu. Bayan mu a cikin addinin Musulunci, Isa, ƴaƴan musulmi kullum sa musu suna Isa ake. Kun taɓa ganin Kirista ya sa Muhammadu? Kun taɓa ganin Kirista ya sa wa ɗansa suna Muhammad? Ashe kenan Musulunci shine yake tattaro, shine yake tare da Yesu, yake kuma tare da duk wasu annabawa. Amma Kiristoci su faɗa suke yi, gaba suka girka game da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Saboda haka ‘yan musulmi, lallai annabawa wasu suna fin wasu falala, wasu suna fin wasu daraja, amma wasu ba sa fin wasu, ba sa saka a tauyi wasu, a ci fuskar wasu. Imani da wasunsu baya saka a tauyi wasu, a ci mutuncin wasu, babu wannan maganar. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam lokacin da yana cewa ya sayyidina wa ibn sayyidina, ya kai shugabanmu dan shugabanmu, ya khairana wa ibn khairina, ya kai mafi alkhairin mu dan mafi alkhairin mu, sai Annabi sallama yake cewa la tatruni, kada ku zaƙe game da ni, kama atratin nasara Almasihu Isa, Masiha Isa ibn Maryam, kama inda Kiristoci suka zaƙe game da, kama atratin nasara Almasiha Isa ibn Maryam, kama inda Kiristoci suka zaƙe game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Me muke nufi da wannan maganar? Kin ga Annabi sallama lokacin da yana ce masa wannan kalmomin, haka ne, shine khairuna wa ibn khairina, amma me yasa ya hana? Saboda kada faɗin hakan ya saka ya zama akwai nau'i na cin fuska ga sauran annabawa. Sai ice kada ku zaƙe da ni irin yadda Kiristocin nan suka zaƙe da Annabi sai suka kai shi matsayin Allah. Sai ya ce wa qulu Abdullahi wa rasuli, ku ce Abdullahi, ku ce wa rasulu. Kun ga wannan shine addinin Musulunci, amma musulmi girmama dukkan annabawa, girmama dukkan annabawa. Saboda haka annabawan Allah a gurinmu gabaki ɗayansu daraja ce da su, annabawa ne, manzanni ne, babu wanda ya halatta a tauya. Duk wanda aka tauya mu a Musulunci an kafirta. To yanwa wannan misali ne da za mu baku bambancin mu musulmi. Ba fanna ma maganan ma wai ka ce mun ai kuma musulmin kuna saba musuluncin su, shi ma wannan abin da ai ba Kiristanci ba ne. A'a, yanzu wannan malami ne a Kiristanci yayi wannan danyen aiki. To kun taba samu malami a Musulunci da yi wannan danyen aiki ya taba Yesu ko ya taba Dawud ko Hudu ko Yusuf ko sauran wani cikin annabawa? Kenan addinin da iya da duk wayannan manzanni ya rungume su shine addinin zaman lafiya ko shine addinin tada zaune tsaye? Yanzu wanda zai zo ya duddura wa Annabi Allah, Annabi Muhammad sallama ashar, wannan ya nuna baya tare da shi, baya san shi, shine Yesu ne. Yanzu wannan shine yake da wariya, shine yake da wariya ko wani ne yake da wariya? Shine yake da fitinanne, shine ke da sarrafa kan jama'a ko wani ne shi? A taƙaice wannan shine karatun da so na gabatar mai taken ba ma bambancewa tsakanin annabawan Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.